Abu na farko shine, wato kowa ya sani ko wasu daga ciki sun sani halin da ake ciki yanzu. Gwamnatin tarayya a yadda ta faɗa, an gane, kuma akwai sauti da murya, watakila bukata zai sa mu kunna muryar mutane su ji yau ɗin nan. Bari mu kunna muryar mutane su ji, sai kuma mu yi ta'aliki akan wannan. Ga abin da suke cewa.
Musamman rage raɗaɗin tashin farashin abinci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ba kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin raba mabukata da zimmar rage raɗaɗin tashin farashin abincin.
Ai, ana ji ko?
Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya tabbatar da haka bayan kammala taron majalisar zartarwa a jiya Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ministan na watsa labarai Muhammad Idris, kowace mota tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma tuni aka hannunta waɗannan kayan abincin ga gwamnonin jihohi.
Gwamnati ta yi la'akari da irin kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman harkan abinci.
Ana ji ai.
Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko, kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan, guda 20. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Minista Idris ya ce wannan ɗaya ne kawai daga cikin matakai masu yawa da gwamnatin ƙasar ta fito da su.
To, kun ji abin da suka faɗa. An ce gwamnatin tarayya ta ba kowace jiha tirela guda 20 na mota wanda ke ɗauke da buhun shinkafa guda 1,200 mai nauyin kilogaram guda 25, rabin buhu, 25 kg. An gane? Kowace jiha tirela nawa? 20. A'a, to ai daga lokacin da ake cewa ana cikin matsala, wannan karan manta cewa a baya an babba da kuɗi, amma wannan karan ba kuɗin gwamnatin tarayya ta ɗauka ta bayar ba, shi tsuran abincin ta ɗauka ta bayar. Da a ce a cikin shekarar nan kowane wata ana ba kowace jiha tirela 20 ɗin, kuma da gaske abincin yana zuwa hannun mutane, lala za a rage ko ba za a rage? Za a rage. To, abin da nake so in ce shine, wannan shinkafa da aka ce gwamnatin tarayya ta bayar tirela 20 kowace jiha don a raba, to dole sai an yi la'akari da mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda ya kamata shinkafan nan ta je hannunsu. Sau da manta akwai wasu jihohin da har 'yan gudun hijira suna da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya sa za mu yi wannan, shi kansa ministan ya koka da maganar gwamnoni, don wani lokaci rijiya sai ta ba da ruwa, sai guga ta yi, sai guga ta hana. Saboda bayanin da nake so in muku, kun ga wannan abincin da aka ce an bayar, to in ba sa'a ba, in sun tashi za su raba abincin, a jam'iyyance za su raba abincin. Anya kun gane? To duk gwamnan da ya raba abincin nan a jam'iyyance, wallahi ya zalunci mutane, kuma azzalimi ne shi ma. Mun faɗa masa, mun ce lokacin da kuke neman ƙuri'a a zaɓe ku, lokacin ne kuke 'yan jam'iyya, amma daga sanda kuka ci zaɓe kuke kan shugabanci, ku ba 'yan jam'iyya ba ne, ku shugabanni ne. Da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, kowa Allah ya ɗaura masa haƙƙin sa a kanku, kuma sai ya tambaye ku akan wannan haƙƙin. Saboda ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a lura da su, akwai matakai na jam'iyya har mataki guda uku. Tunda wannan abin gwamnatin tarayya ta bayar ko, daga ina zai fara? Daga jiha. Matakai na jam'iyya a jiha ɗaya kenan, sannan akwai ƙananan hukumomi, sannan akwai gunduma, wanda su ne akwatuna na rumfarwa, na rumfar ainihin wato zaɓe. Idan an tashi, in ba sa'a ba, kwamitin rumfa na ƙaramar mulki ko kwamishi na rumfa zai sa za ka ga Daga lokacin da kuka ji an ce za a raba abincin nan a jam'iyyance, to billahi lazi ba kowa ke da alaƙa da shi ba sai ɗan jam'iyyar da take mulki a jihar, shi kaɗai yake da alaƙa da wannan. Idan an zo za a raba wannan abincin, za ka ga cewa ciyaman na rumfa tun daga wannan matakin ya ɗiba, sakatare ya ɗiba, wanda ke biye da wa sakatare ya ɗiba, ragowar waɗanda suke da alaƙa da rumfar sai su ɗiba. Duk wani wanda bai da alaƙa da jam'iyya irin wannan, to abin fa da aka kawo na abinci ba shi da alaƙa da wa da shi. Wannan fa shine tsarin da yake tafiya in an ci abinci a jam'iyyance za a ainihin wato raba shi. Don haka kana iya ganin in an ce za a fara daga mataki na jiha, wani kwamishina ne, amma wallahi wannan abincin da aka kawo aka ce a raba mutane, shi zai ɗiba ya kai gidan shi ya ajiye ana ci. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Kwamishina ne. Ko kun san cewa ko da azumin nan gwamnati ta ba da abinci kuma tana ba 'yan siyasan nan a raba, amma riƙe abincin ake, ba a ba mutane? Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Da aka yi zamanto wato yadda suke faɗa, yanzu ba gwamnatin tarayya ta ce ta ba da tirela 20 ba? To yadda suke faɗa, idan dai da gaske malamai iyayen al'umma ne, to a nemi shawaran malamai: ga gwamnati ta kawo abinci, wannan abincin ya za a yi isa zuwa ga mutane? Ba ku rabe kayan ku ba sai bala'i ya taso ku nemi mutane. Ko ba gaskiya ba? Ko ba komai kun san cewa malamai sun fi kowa kusa da mutane. Yanzu misali zan baku, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yakan noma, ya zo da cikin dukiyar shi da Allah ya bashi, ya raba ma al'umma sama da buhu 1000. Tsakaninku da Allah, wanda zai je gumin shi ya noma sama da buhu 1000 ya zo ya raba ma mutane, kuna ganin gwamnati za ta bashi haƙƙin mutane a ce ya raba ya riƙe? Kuna ganin zai yi? Ba zai yi ba. So akwai malamai ire-iren waɗannan kuma suna nan da yawa. Dukkan wani malami da ya shahara yake karantar da mutane, ka je ka bibi gidajensu, ɗaiɗai ranar da za ka ga ba a samun mabukata suna zuwa gidan shi. Kuma musamman halin da ake ciki yanzu, duk wanda zai je, kukan da yake zuwa masa da shi da kukan mai ba ƙoto, ba girki, abin da ake kokawa da shi kenan. To a nemi gudunmawar malamai da shawararsu, wannan abincin ya za a iya kai ga mutane? Amma da kun ji an kira mitin an ce abincin nan 'yan jam'iyya za a ba, a to wannan yanzu magana ake ta jam'iyyar wanda suke da alaƙa da mulki, bai da alaƙa da mutane, mutanen gari. Wannan kenan. Saboda haka da sarakuna wayanda suke tun daga masu unguwanni da dagatai da hakimai suna da gudunmawa don suna da alaƙa da mutane, ya za a yi a taimaki mutane abincin nan ya kai zuwa gare su. Amma taƙaita abin ya zama to 'yan siyasa kaɗai, kuma 'yan siyasan ma 'yan wata wa kai ka san in aka bi shi a wannan tsarin na jiha, local government, rumfa, to in an zo duk wanda ba ɗan jam'iyyar su wallahi ba zai samu ba. Kuma ya danganci a jihar wata jam'iyya ce take mulki. Kuma wannan babu istisna'i, kowace jam'iyya ce in ita take mulki, in a jam'iyyance za a raba abin, to za ka samu cewa abin a haka zai zama. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnonin da aka ce an ba wannan amanar, a duba girman Allah, a ji tsoron Allah, wannan haƙƙi na mutane a duba suwaye suka fi kusa da mutanen da wannan a haƙƙin na mutane zai kai zuwa gare su. Mu shine kiran da muke. Sannan duk wanda aka ba ya ji tsoron Allah, shi kuma ya fito ya faɗi yadda ya raba kayan mutane, ko kuwa? Yawwa, mu dai dama ba mu saba cin kayan jama'a ba. Duk wanda ya kawo kaya ya ce gashi a ba mutane, mu rabe ko mu fito mu faɗa maka yadda muka raba kayan, dan ba abin da za mu yi da shi, ko kuwa? Allah sa mu dace. To wannan na ɗaya kenan. Allah ta malam mai magana. A'a, wannan ƙyale su, kakka shigo mana da wani karatu. Kowa yana da abin da ke gurin shi ne, yana magana masu zagin malamai, ko kuwa? In aka bar Malam zai shigar da mu wani bari ko kuwa wannan wani karatu ne, ka bari sai gabarsa ta zo za mu yi shi, tunda ai muna kallon ababen da ke faruwa yanzu. To ƙyale su, kullun ya amalu ala shakilatihi ne, ko kuwa? Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar sulhu da muke ta kiran a zo a yi. Kwanan nan a DW Hausa sun fitar da wani rahoto na abin da ke faruwa a wasu ƙananan hukumomi a cikin jihar Zamfara. Mun zo mana ta kira mana ce a yi sulhu. Ku tsakaninku da Allah shaida ne, da baƙin jini da zagi. Nan yankin ne kaɗai za ka samu al'umma bala'i ya taso mata, kana ce mata ga bala'i, su kuma suna zagin ka, suna kai ne ɗan iska, mutumin banza. Daga lokacin da muka fara maganan ya za a yi sulhu a samu zaman lafiya saboda maslahar yankin nan, babu abin da ba ma gani na maganganu. So abin da muke cewa ko a shine yanzu akwai ƙananan hukumomi kamar haka wanda 'yan bindiga suka sa musu tara sai sun ba su naira miliyan 200. Naira miliyan nawa? Ku duba don Allah fa halin da ake ciki a rayuwar nan. Ya shafi ƙananan hukumomi, akwai wato Ƙauren Namoda, akwai Moriki, sannan akwai Zurmi. Garuruwan da aka sa ma tara sai sun biya akwai 'Yar Dolen Ƙaura, sannan da kuma wato a wannan da gidan a Dagin Ƙaura, wannan 'Yar Dolen Ƙaura, da kuma Gidan Zagi. Wa'annan suka ce za su biya naira miliyan 15. Garuruwa guda nawa? Biyu. Za su biya naira miliyan 15. A fa ƙasar nan fa ake haka ba. Sannan Kanwa za su biya naira miliyan 20. Kaiwa Lamba za su biya naira miliyan 26. Gidan Ɗan Zara za su biya naira miliyan 22. Dumfawa miliyan 16. Jinkirawa miliyan 16. Ruguji miliyan 7. Tabani miliyan 3. Sannan Gidan Duwa miliyan 4 za su biya. To abin da muke cewa tsakaninku da Allah, wannan sun yadda su mutanen da ke yankin wasu sun biya kuɗin, wasu ba su biya ba. Kuma manta wannan kuɗin ba in sun biya ba shikenan ta ƙare. A shekara nan in shekara ta ƙare za su sake zuwa su sake loda musu wani dan a ba su su noma. Tsakaninku da Allah, yanzu wannan wani nau'i ne na sulhu tsakanin 'yan bindiga da mutanen da ke rayuwa a yankin, ko ba wani nau'i ba ne na sulhu? Don su a ba su su yi me? Su yi noma. To ana cikin irin wannan yanayin, ita gwamnati haƙƙinta ne ta bi duk hanyoyin da za ta bi, sawa'un hanyoyin da gwamnati za ta bi aiki za ta ɗauke su, su masu wannan sulhu za ta yi da su, an gane? Sannan a wasu a cikinsu, wasu da suka tuba suka bari, za ta yi amfani da su ne kwamandojin irin yadda aka yi da na Maiduguri bayan sun tuba. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ita ta fi kowa sani hanyar da za ta bi. To ana cikin irin wannan yanayin, al'ummar da suke rayuwa a wannan yanayin, kai baka hana ba yin wannan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, baka hana a ɗora musu wannan kuɗin ba, sai ga gwamnatin tarayya ta ce za ta shigo, za ta shiga tsakiya. Su mutanen da suka samu kansu a cikin irin wannan rayuwar su suka san hanyar da za su bi, sawa'un nemo mutanen da abin nan suke da alaƙa da shi, ya za ta yi, ita dai ta ce aikinta ne, amma za a cire musu wannan samakin da wannan bala'in su koma. Ita gwamnati makaman da mutanen nan ke da shi siya za ta yi, ya za ta yi, wannan ita ya rage nata, ita ta sanya za ta yi. Amma yaya za ta yi ta cire musu wannan abin su dawo su ci gaba da rayuwa suna noma ba sa biyan ko sisi? Kai da ba area kake ba, ba cikin bala'in kake rayuwa ba.
Sai ka ce a'a, kai wallahi baka yadda ba a yi sulhu, sai dai a yi me? Sai dai a yaƙi, saboda bala'in ba kai kake shafa ba. Wannan fa shine abin da wasu da yawa suke ciki fa. Ba su iya hana a ɗora ma mutanen nan kuɗin nan ba, ba su iya hana a biya kuɗin nan ba. Lokacin da ake maganan abu hanyoyi na sulhu, su mutanen nan ya za a yi wannan matsalar a kawar da ita? Mutanen da ake ɗora ma kuɗin nan a ce sai sun biya, ya za a yi su daina biyan wannan kuɗin su ci gaba da rayuwa yadda kowa yake? A'a, wani yana zaune a cikin birni, ba a ƙauyen yake rayuwa ba, ya goge rigarsa, ya sa hularsa tana ƙyalli, ya ce wallahi sai an ci gaba da yaƙi, kuma yaƙin nan ba shi yake yi ba. Eh, ba wani nashi a ciki, ya ce sai an ci gaba da yi. To dan Allah ya za a yi? Da haka mu ta hanyar da gwamnatin tarayya za ta bi, irin mutanen da suke raya irin wannan ƙangin da wannan bala'in, sawa'un sulhu za ta yi, sawa'un kiransu za ta yi, sawa'un siyan makaman za ta yi, sawa'un ɗaukan su aiki za ta yi, mutanen dai da suka samu kansu a irin wannan ƙangin, wallahi kowane irin mataki gwamnati za ta bi, mu muna goyon bayan wannan matakin a kawo ƙarshen wannan abu. Duk kuma wanda ya ce yaƙi za a yi, in malami ne to ya ajiye malin malin ɗin, ya bar masallaci. Ai waɗanda suke aikin tsaro, soja da 'yan sanda, su ma mazaje ne, shi ma namiji ne. Ya je inda gaske yake a mai tirenin, a ba shi bindiga ya tafi filin daga, abinda suka kasa shi yayi. Ba shi kenan ba? Amma haka kawai kana zaune ka saboda bala'i ba kai yake ci ba, kana hassasa wuta ka ce wallahi sai an yaƙi. Eh, wallahi eh. To bismillah. Wa alaikum salam.
Wannan duk bayani da kake haka yake. Ni duk wannan garuruwar ka zana sai na wuce sun je kawai.
To.
Amma abin da nake so ba fahimta a yanzu, talakawan Zamfara yanzu kashi 70% ba sa buƙatar wani su.
Ba sa buƙata.
Ba su buƙata.
To yanzu ya
Ai can bayan makamanci akwai lokacin da ya yi a ƙarƙashin gwamnatin da suka zo magana su. To zan kaje babu wanda ake zagi a Zamfara irin Yarima. Duk wanda ya ce a yi sulhu, kashi 70% talakawan Zamfara zagi ne su.
To amma kuma
Fahimci ni yanzu ka gani kawai bakin daji ne, kuma sama da shekara 5 ko 6 tunda mutuwar ya sulhu da barayi. Mu namu gwamna mai kula da yanki ba a kidnapping yanki, ba a dora mana kuɗi, bai kuma bari wani ɗan ta'adda ya zo dora mana kuɗi. Tunda muka ba taɓa biyan ko kuma taɓa kama wani a ƙauyen mu ba. Yanzu ni matsala ta bisa hanya, amma idan je ƙauyen mu kuma ina kwanci gida na nan haka nake ji ban da wani fargaba.
Amma hanya ne kake jin tsoron Ka a maka Kar a maka wadda kuma to.
Amma hanya nake jin tsoro, ba kai ƙauyen mu ba. Daji nake. Saboda sulhun da muka yi da shi, sun aje makamai, ba sa sa shi kuma ya ɗauki alƙawarin.
Shiwa?
Shi gwamnan ɗan ta'adda da ke kula da yanki. Ai shi ne yalla ba ai. Mu shi ne kuma ba ɗaukar ɗan adam ba a kai shi daji a sha kawo kuɗi. Sojin na hidda su zagaye yankin mu ba sa shiga.
Na gane.
Saboda ya hana su. Mu kuma ba ma sa. Yanzu kamar sa wata 2 da suka wuce, sai da 'yan saka suke gangan ko suka je masallacin jima'a garinmu cewa mu muna tare da barayi saboda
Kun yi sulhu da su.
Mun sulhu da su, mu aji makamai ba ma sa. Masallacin jima'a nake ga maka, sai da mutane mata da maza suka ɗauko makamai suka je ga mutu.
Kenan daga cikin fitinar
Sai da aka je mulki wajen yan miya mulki aka yi sulhu, aka yi to ba ruwan ku su ba ruwan su.
Su 'yan saka.
Su ya saka. Saboda haka wannan matsala duk abin da kake faɗa yanzu lokacin da shi ya riba ya zo shiga za su a yanzu wallahi gaji zaki da ake masa ya kace ka da ita da bai taɓa alheri da Zamfara.
Eh, ai kawai yanzu bambanci dai insha Allah.
Yanzu kuma wanda suke ce ma gwamnan nan kada a yi sulhu su suke da yawa.
Ta kun ji mutanen da suke da matsala.
Wanda azamfara ya san haka.
Ana so a magance matsalar su. An gane akwai abin da ba zai yiwu a faɗa ba nan saboda wajen karatu ne. Kun gane? Amma idan yanzu waɗanda suke yaƙi suka fahimci cewa daga cikin hanyar da za a bi a magance matsalar nan, yanzu kwanan nan ai mun faɗa mun ce Dogo Gide da aka kira shi iyayen shi suka mai magana yankin da yake, kaga shi kaɗai yana komawa ya ba da umarnin cewa duk wanda ke yankin ko ka bari ko ka fita. Yanzu sun faɗa cewa shekara 5 da ta wuce inda aka kasa yin noma, Da tafiya an koma ana yin noma saboda shi shi kaɗai. Wannan ya nuna maka cewa in ba zama aka yi da mutanen nan ba aka ji ya za a magance matsalan nan, magance matsalan yana da. Saboda haka akwai bambanci tsakanin matakan da jihohi suke ɗauka da kuma matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka. Sannan ku fahimci daga cikin matsalar mu yanzu, ga damuna ta yi, ga shi ana so a yi noma, ko ta yi nisa, da kuma yanayin da ƙasa ke ciki. Ita gwamnatin tarayya ta fahimci daga cikin hanyoyin da za ta bi 'yan ƙasa su samu sauƙi, dole duk yadda za ta yi sai an mai da mutane gona sun yi mai sun yi noma, sannan za a iya samun sauƙi a ƙasar. To Bafulatani ya tare, Bahaushe ya tare gari, ya ce bari Fulatani ba zai shigo ba. Shi kuma Bafulatani ya je ya tare daji, ya ce Bahaushe ba zai mai ba. Kaga yanzu algata malam, kayi bayani cewa daga cikin matsalar ku akwai 'yan sa kai. Kaga daga cikin matsalar su akwai wa? Shi yasa muke kiran cewa dole gwamnati, ko kuma muna ba da shawara, wala lamarin 'yan sa kan nan gwamnati dole sai ta duba su. Daga cikin Ummul aba'isin fitinar mu a arewacin Najeriya akwai 'yan sa kai. Kuma wallahi in ana so ta zauna lafiya arewa, na rantse muku da Allah, duk inda ake aikin sa kan nan na rashin ka'ida, da sun kama mutum kawai su kashe. Dokar da 'yan sanda da soja da DSS ba su da wannan damar, amma 'yan sa kai suna da wa. Wallahi in ba a kashe su ba, na rantse muku da Allah, mutane ba za su daina ɗaukar doka a hannu ba. Su kuma 80% ko 90, in kai magana da su 'yan bindigan nan, za su faɗa maka asalin matsalar su 'yan sa kan nan ne. Shine maganar da ake. Saboda haka mu muna kira cewa dole ne gwamnati ta bi duk hanyar da za ta bi al'ummar duk da take kaji take rayuwa a irin wannan kangin, ya za a yi? Ai lokaci akwai lokutan da in za ka ceto mutum daga bala'i, ba abin da yake so kake mai ba, abin da yake nawa na daidai kawai shi kake dimfara ka yi ka rabu da shi, ko kuwa? Saboda haka dan ba sa so ba shi za a kalla ba, abin da yake na daidai, tunda ai bala'i ne daga ɗan rukuki guda ya fara. Da a ce bala'in ya tsaya can, to da mu da bai zo nan ba sai mu ci gaba da addu'a, sai mu ce to su Allah ya yi me ya yi musu. Amma daga nan ya fara fa zo ya mamaye jihohi. Katsina ta samu kanta cikin matsala, Kaduna ta samu, Sakkwata ta samu, jihar Kebbi ta samu, Naija ta samu. To kuma in ba a tsayar da abun ba, billahi allazi la ilaha illa haka zai ta tafiya sai ya mamaye jihohin nan. Kuma wannan matsalar da mutane suke ganin ta ta wutar kabilanci da ake kunna ba da sunan aikin 'yan sa kan nan, ita ce wuta mafi sharri yanzu a arewacin Najeriya. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Saboda haka masu kunna wutar rigiman, duk wanda suke cewa kar a yi sulhun nan, suke cewa ba su yadda ba, duk wanda ka ce mai zo ya shiga aikin jami'in tsaro, ba zai shiga ba. Ai haka wani aka mai a Mali, yana yawan surutu akan tsaro a social media, likita ne. Aka kamo shi, aka ja ka mai training, aka bashi bindiga, aka ce to ya tafi filin daga. Ba shi kenan ba? Ina ganin dama haka za a dinga wa mutane a social media, duk wanda ya surutu a kamo shi a mai training, a tuna shi filin daga. Ina tabbatar maka za a rage surutu. Eh, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.